Da Allah zan muku tambaya, tsakanin tiket ɗin Peter Obi da tiket ɗin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da tiket ɗin Wazirin Adamawa Atiku Abubakar da tiket ɗin Bola Ahmad Tinubu da Kashim Shettima, don Allah ina so in tambaye ku, wanne tiket ne arnan ƙasan nan suka tsana kuma ba sa son shi? Wanne tiket ne arnan ƙasan nan suka tsana kuma ba sa son shi? Na Tinubu. Sannan wanne tiket ne arnan ƙasan nan suka fi so kuma suka haɗa kai akan hihi sun yi shi? To kuma meye dalilan gaba ɗaya? Addini. Wannan yana musulmi ne, wannan yana kirista arni. Don haka sun haɗa kai za su yi arni ɗan uwansu. Kai kuma yanzu ana so a raba kanka, a daki ƙwaƙwalwarka, a hana ka yin abin da ya shafi addininka. Ni dai na rantse da Allah, babu yadda za a yi a ce musulunci ga inda musulunci yake na bari na yi inda kafirci yake, wallahi ba zan yi ba. Domin idan ne haka, la ilaha illallah da nake karanta muku ba ta yi min amfani ba. La ilaha illallah da nake karanta muku ba ta yi min amfani ba, ballantana ku ta amfane ku. Ni ma shehin naku. An gane maganar da kyau ku? So mu ajiye maganar ka amfana baka amfana ba, wannan ba magana ba ce. Maganar da muke shine, wannan abu ne ya fi kusa da addininka? Yanzu misali, ana magana cewa Tinubu ya auri mata Kirista, yana da 'ya'ya menene? Kirista. To sannan kuma an yarda cewa shi ma Atiku yana da mata menene? Kirista, kuma yana da 'ya'ya menene? Yanzu haka akwai kwamishina a Adamawa, ɗan Atiku ne kuma Kirista ne. In baka yadda baka je ka bincika, ba matsala ba ce ai ta harbati, ka je ka bincika, magana ce ta bincike ai. To shikenan, sai ka ce yanzu Tinubu ya gagara ya musuluntar da matar shi, ko ba shi ne abin da ake magana ba? Shi ma wannan ya gagara ya musuluntar da ita ko ya musuluntar da ita? To mu bar wannan. Dan Allah, yanzu da musulmin da yake yankin Yarabawa, yankin da in ka je masallacin Juma'a za ka ga yarinya da mini skirt. Malam Yakubu, ko kuna shiga gurin, ta zo ta sallar menene? Juma'a. Haka ne ko ba haka ba? Da musulmin da yake wannan yankin, yankin da limamin Juma'a za a rako shi masallaci zai bada huɗu ba amma da ganguna, kwamanda. To Allah ya saka da alheri, malam yace sun daina. To masha Allahu tabarakallahu. Amma dai waɗannan al'adun har yanzu akwai burbushin su. Haka ne? Ya taho fa masallaci huɗu ba zai bayar, amma ana ya sai alfa, sai alfa, wai sai malam, sai malam da shi za a rako shi ya zo ya hau kan mimbari kuma ya bada huɗu ba. Don Allah jama'a, da musulmin da ya auri Kirista a wannan yankin da musulmin da ya auri Kirista a yankin Adamawa, tsakiyar Fulani, tsakiyar musulmi, wanne ne abin ya fi ba da mamaki? Tsakaninku da Allah, ni tambaya nake muku. Wanda ya auri Kirista a tsakiyar masu irin waɗannan al'adun musulmi ne, kuma ba yadda za ka yi ka warware musuluncinsu, baka isa ba. Dan annabi ya ce illa an tarau fihi kufran bawahan, sai kaga kafirci karara sannan ka ce mutum ba musulmi ba. To da wanda ya auri Kirista a wannan yankin da wanda ya auri Kirista a tsakiyar musulmi yan uwan shi Fulani da Hausawa, wanne ya fi ba da mamaki? Ku ba da amsa da kanku, ni ba zan ba da amsa ba. Ku ba da amsa. Kai ma mai sauraro na, ka ba da amsa, kar kai ashariya, ba abin ashar ba ne, magana ce ta hujja. Wannan shine. To shikenan, shi yana da mata Kirista, shi yana da mata Kirista, shi yana da yaya Kiristoci, shi yana da yaya Kiristoci, kuma dukkan su Allah da ikonsa nasu basu musulunta ba, ko? To shin kan ni tambayar da zan yi ta gaba, shin wai musuluntar da matata ko ɗana wajibi ne akai?